Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanun su. Gwamnatin Najeriya ta musanta zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi kan cewar tana haɗa kai da ƙasar Faransa tare da ɗaukar nauyin ƙungiyar Lakurawa don ruguza ƙasar. Babban ɗa ga gwamnan jihar Jigawa ya rasu kwana guda bayan da gwamnan ya rasa mahaifiyarsa. Ƙungiyar tsaro ta Nigerian Peace Unity and Progress ta zargi wasu iyaye da goyawa 'ya'yansu baya, wanda hakan ke taimakawa wajen haifar da rashin tsaro a jihar Kano. Sojin sama sun musanta batun hallaka mutane farar hula a jihar Sokoto. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis 24 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta musanta zargin da gwamnatin soja ta jamhuriyar Nijar ta yi kan haɗa kai da Faransa domin rusa ƙasar. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris shi ne ya musanta batun, wanda suka bayyana shi a matsayin zance mara tushe balle makama. Wani bidiyo da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta an hango shugaban ƙasar Nijar na soji na kalamai da ke zargin gwamnatin Najeriya da haɗa kai da ƙasar Faransa domin rusa jamhuriyar Nijar. Zargin da ya yi na cewar sabuwar ƙungiyar Lakurawa da ta ɓulla salo ne da aka haɗa kai domin rusa jamhuriyar Nijar. Sai dai a wata sanarwa da ministan yaɗa labarai na Najeriya Muhammad Idris ya sanya wa hannu a yau, ya ce Najeriya ba ta haɗa kai da kowace ƙasa domin ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da nufin ruguza Nijar ba. A cewar sanarwar, salon shugabancin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi a matsayinsa na shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS misali ne kuma abin koyi ne bisa yadda yake jajircewa. Haka kuma sojin Najeriya da sauran jami'an tsaro na haɗa kai domin ganin an samar da zaman lafiya a ƙasar. Sannan Najeriya na neman haɗin kan ƙasashen maƙwabta domin ganin an samu zaman lafiya a ƙasar. Haka kuma jami'an a koda yaushe na aikin ganin an kawo ƙarshen ƙungiyar Lakurawa, wanda ko a kwanan nan sai da jami'an soji suka kai hare-hare daban-daban. Gwamnatin Najeriya dai ta yi watsi da zargin tare da bayyana shi a matsayin zance mara tushe da madogara. Babban ɗa ga gwamnan jihar Jigawa ya rasu kwana guda bayan rasuwar mahaifiyar gwamnan. Abdulwahab Umar Namadi ya rasu sakamakon hatsarin mota a yau. Ya rasu a yau a kan hanyar ta zuwa Kafin Hausa daga Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Lamarin ya faru da ƙarfe 3 na rana a ƙauyen Agura, tazarar kilomita 3 zuwa garin Kafin Hausa. Babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Jigawa Muhammad Hamisu ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar a yau. Matashin dai na da shekaru 24 a duniya, kuma an yi jana'izarsa yau kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Ƙungiyar tsaro ta Nigerian Peace Unity and Progress ta ce iyaye na taka muhimmiyar rawa wajen ruguza tarbiyyar 'ya'yansu, wanda take kaiwa ga aikata shaye-shaye da daba a Kano.
Babban kwamandan rundunar Ibrahim Adam Isa ne ya bayyana haka yayin wani shiri na musamman na ƙarshen shekara da aka gabatar a Matashiya TV. Kwamandan ya ce wasu iyayen na nuna wa 'ya'yansu so fiye da kima, wanda ba sa gamsuwa da laifin da ake samun 'ya'yansu da shi.
Iyaye ba sa son ma'ana laifin 'ya'yansu.
Ba sa yadda.
Yaro zai ba sa yadda. Idan yaro ya aikata laifi, ko a ce yanzu babban bakin ciki yaro ya ɗauko wuƙa har ya buga wani, a ce an kai shi police station, daga an kai shi kaga uba ko uwa ta tafi karɓo shi. Kaga wannan ba imani ba ne, ba tunani, kuma ba gata ba ne. Idan ana hukunta yaran nan, ana tabbatar akwai hukunci. To amma yaro yana takamar za a je a karɓo shi beli ko za a bi shi kotu a karɓo shi. To duk shine sakacin da yake faruwa, ake samun targajewar yara ko kuma suke jin daɗin aikata wasu laifukan daban-daban.
Sannan ya yi zargin cewa iyayen wasu ba sa yarda a hukunta 'ya'yansu, wanda hakan babbar illa ce a gare su. Kwamandan ya ce wato ya shawarci iyaye da su kasance masu amincewa da taimakonsu domin ganin an kawar da ayyukan shaye-shaye da daba a Kano. Sannan ya buƙaci mahukunta, musamman ɓangaren gwamnati, da su ci gaba da ba su goyon baya a ayyukansu na daƙile shaye-shaye da sauran laifuka a jihar Kano. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba kamar haka: 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 9:03 a agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta tabbatar da daƙile wani hari da 'yan bindiga suka nufi kaiwa jihar Katsina.
Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Abubakar Sadiq Aliyu, shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya aikewa da Matashiya TV. Ya ce 'yan bindigan ɗauke da bindigu ƙirar AK-47 sun buɗe wa wata motar matafiya wuta a hanyar Jibiya zuwa Magamar Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya a jihar. Bayan samun bayanai akan haka ne kuma jami'an su suka isa wajen tare da kai ɗaukin gaggawa. Kakakin ya ce an kuɓutar da matafiyan su 10 da direban su.
Kamar bindiga ƙirar AK-47 sun buɗewa wata motar haya da ke ɗauke da mutane ko fasinjoji guda 10 kan hanyar Jibiya zuwa Magamar Jibiya da ke ƙaramar hukumar Jibiya, yunƙurin su na sata da garkuwa da wa'innan mutane 10. Da samun wannan rahoto, a jami'inmu da ke kula da wannan shiya ta ƙaramar hukumar Jibiya ya jagoranci jami'an mu zuwa wannan guri inda suka samu musayar wuta da wa'innan ɓata gari. Kuma alhamdulillahi muka yi nasarar kuɓuto da duka wa'innan mutane huɗu da suka yi yunƙurin sata da kuma garkuwa da su. Sai dai mutane huɗu daga ciki sun samu raunin harbin bindiga sakamakon wannan farmaki na 'yan ta'adda. Inda ba da ɓata lokaci ba muka garzaya da su asibiti domin su samu kula na ƙwararru a ɓangaren lafiya. Daga bisani mutane biyu daga cikin wa'innan mutane huɗu sun rasa ransu yayin samun kula a sakamakon wannan rauni da suka samu na harbin bindiga.
Kakakin ya ce wasu mutane biyu daga cikin waɗanda aka kuɓutar sun rasa ransu a sakamakon raunin harbin bindiga da suka samu a jikinsu. Sai dai daga bisani sun wato bayan da suka samu raunin ne kuma suka yi gaggawar kai su asibiti, inda huɗu daga cikin mutane 10 suka samu raunin kuma biyu daga ciki suka rasu kamar yadda likitoci suka tabbatar. Tuni kwamishinan 'yan sanda a jihar ya sha alwashin gudanar da bincike tare da kama waɗanda suka kitsa harin. Hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa a Kano, Karota, ta tabbatar da cewa an gurfanar da wasu matasa a kotu waɗanda suka farwa jami'an su a yayin da suke tsaka da aiki. Mai magana da yawun hukumar, Nabilusi Abubakar Kofar Na'isa, shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da Matashiya TV wanda ta yi da shi a cikin shirye-shiryen ƙarshen shekara. Ya ce an gurfanar da wasu da aka kama a kotu bayan da matasan suka farwa jami'an nasu suna bakin aiki.
Jami'anmu suka jiwa wasu daga ciki rauni, wasu daga ciki suna asibiti, wasu daga ciki sun samu lafiya, yanzu haka an sallame su.
Na'am. Mm. Mm.
To na farko jama'a su sani doka ce ta ajiye mu mai aiki a kan titi.
Mm.
Mu doka ta ajiye mai aiki, kai kuma sai ka cika sharaɗin tuƙi a kan titi sannan za ka hau. Mu tawassulinmu doka ce ita ta tsaida mu, don haka mun fi ka ƙarfin iko da tuƙi, kai malam mai mota ko malam mai keke ko malam mai babur.
Har da masu keke.
Ƙwarai ma kuwa, ai suna ƙarƙashin doka su ma.
Na'am.
Saboda haka dokar da ta tsaida mu akan titi dole a kalle ta, ka girmama mu idan kana da abin hawa.
Mm.
Dole sai ka cika sharaɗin da doka ta baka dama kai tuƙi kafin kai. Don haka idan an samu matsala tsakanin jami'an Karota da al'ummar gari, jama'a, irin ɗaukin da kuke ba mu da gudunmawar da kuke ba mu, muna roƙonku ku ci gaba da ba mu ita.
Mm. Na'am.
Domin in kuka yi shine kun tabbatar da ƙwaryar da aka sata a gurbinta ta tsaya ta yi abin da ya kamata.
Mm.
Amma idan jami'an mu za su tsaya a guri suna ƙoƙarin controlling traffic, ma'ana su ba wa kowa hanya ya wuce, kuma wani abu ya faru kowa ya naɗa hannunsa ba zai taimaka ba, to zai zama an sa wa mutane, wa'ana an sa wa jami'an mu shakku yayin gudanar da aikin.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda haka an samu mutanen kirki waɗanda suka kakkawo ɗauki, waɗanda suka yi wa waɗannan jami'an namu wannan rashin kyautawar, an samu an kama wasu daga cikinsu, suna nan a tsare, an tsare su.
Daga ciki. Na'am.
Yawwa.
A dama gaɓar da nake. Daga ɓangaren laifuka da ake aikatawa a tituna, hukumar ta ce ta baiwa jami'anta umarnin kawar da kai a wasu ƙananan laifuka domin sauƙaƙawa mutane bisa halin da ake ciki, amma ba hakan yana nufin ba su damar aikata laifin yadda suka ga dama ba. Sannan akwai wasu laifuka da hukumar ba za ta kawar da kai a kansu ba.
Wannan yanayi da ake ciki akwai manya-manyan zunubai, dan zunubai zan kira su, waɗanda girmansu ya fi ƙarfin idan mutum ya aikata a ƙyale shi.
Na'am.
Ina so jama'a su ƙara ji.
Na'am.
Girmansa ya fi ƙarfin idan mutum ya aikata a ƙyale shi.
Eh.
Jama'a ku ji da kyau.
Mm.
Girman laifin ya fi ƙarfin idan mutum ya aikata a ƙyale shi.
Mm.
Dalili shine Laifi ne wanda za ka iya salwantar da rayuwarka kai a karan kanka, ko rayuwar wanda bai ji ba bai gani ba, ko kuma rayuwar wanda kuke tare kai da shi idan ba kai kai kaɗai ba ne.
Na'am.
Abu na farko, ka taho shekarunka ba su kai 18 ba kana tuƙa kowane irin nau'in abin hawa. Doka bata ce in an kama ka duk da yanayi da ake ciki a ƙyale ka ba, za a kama, za a kai ka, za a gurfanar da kai, a hukunta ka.
Na'am.
Laifi na farko kenan. Laifi na biyu, ka taho kana waya akan hanya. Kowa ya san waya abin da take zuwa da shi, tana zuwa da alheri, tana zuwa da akasin haka.
Na'am.
Ba za a ƙyale ban an kama mutum yana yin waya yana tuƙin abin hawa. Na uku, mutum ya biyo hannun da ba nasa ba, wanda kai tsaye na san masu sauraro sun fi ganewa in ce musu one way. To wannan ba ƙaramin zunubi ba ne a hukumar Karota. Waɗannan laifuffukan manyan zunubai ne. Daga cikin zunubin ma doka cewa ta yi idan an kama ka ma ka biyo one way, to magana ce ta kafin ma a saurare ka sai mun fara baka takarda ka tafi asibitin mahaukata tukunna.
Ya ce zuwa nan gaba kaɗan hukumar za ta fara tantance ababen hawa na haya da waɗanda suke ɗaukar kaya na cikin jihar da waɗanda ke shige da fice a jihar. Hukumar dai ta buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su haɗin kai domin tabbatar da bin dokokin hanya da hana cunkoso a tituna. Rundunar sojin sama a Najeriya ta musanta batun hallaka farar hula a yayin hari ta sama da suka kai a jihar Sokoto. Mai kula da dakarun rundunar haɗin gwiwa ta Operation Fansan Yamma, Laftanar Kanal Abubakar Abdullahi shi ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Laraba. Ya ce ba su kai wa farar hula hari ba. A cewar sa, mayaƙan ƙungiyar Lakurawa suka nufi kaiwa hari a jihar ta Sokoto. Sannan sun kai harin ne cikin ƙwarewa bayan samun bayanai a kan maɓoyar 'yan ta'addan. Mutane 10 ake zargi dai jirgin yaƙin sojin saman Najeriya ya hallaka a wani hari da suka kai ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar Silame a jihar Sokoto. Tuni aka yi jana'izar waɗanda suka mutu a jiya Laraba. Gwamnatin jihar dai ta yi alawadai da lamarin tare da shan alwashin gudanar da cikakken bincike a kai. Sakataren yaɗa labaran gwamnan a wata sanarwa da ya fitar, wato Abubakar Bawa, ya tabbatar da haka a wata sanarwa da ya fitar. To masu kallo, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.